Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, masu kallon mu da bibiyan mu a faɗin duniya a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Kamar yadda kuka sani, a kodayaushe ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kuma da ne muku alƙawarin cewa idan Allah ya soya da na baro jihar Sokoto, idan na dawo wato gida jihar Kano, in Allah da za ku dinga ganin program ɗinmu daban-daban da manyan 'yan dambe da yara. Gani ga Autan Dan Muza. A Autan Dan Muza, da farko kafin ce komai, akwai wani bawan Allah, a Alhaji Umaru Saudiya, wanda Alhaji Umaru Saudiya ya bada kuɗi a baka a tili kusan in ce sati 3, wanda ya bada kyautar ₦10,000 ya ce a baka. Wato me za ka ce wa Alhaji Umaru wanda ke wato garin Saudiya da wannan sako da ya baka, me za ka ce masa?
Gaskiya ne, wannan ƙauna da aka nuna min na ji daɗi. Na gode Alhaji Umaru, na gode sosai. Sako ya zuwa nuna Musbahu Kano gaskiya game da irin wannan abun yana ƙoƙari sosai. Ko muna wani gari, saboda bana Kano aka turo saƙon nan, yana Sokoto kira ne ce mu ina na ce mu ina Abuja, ya ce mun to an bani sako ya zo nuna zan baka. Na ce to duk da na zo Kano da Allah ya neme shi. To na ce ni kuma na dawo sai na neme, kuma kai ma yau ka dawo.
Gaskiya ne.
An dawo lafiya. To na gode sosai, sako ya zo hannuna.
Gaskiya.
Na gode sosai, Ubangiji Allah saka alheri. Wannan sako, wannan abin da ake muna na alkhairi, muna godiya sosai, muna godiya magoya baya, mun gode sosai. Ai ta muna da Allah game da abubuwan da suke faruwa da mu gabaki ɗayan mu. Fatan alheri, ina godiya, Allah saka alheri.
To Alhaji Umaru, babban sakonka wato ya zo hannun Autan Dan Bunza, wanda ya ce ya gode da wannan sako da ka bashi. To masu kalmar da bibiyan mu, kar ku manta cewa kuna tare da ni, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Akwai bayan Allah da yawa da suke ta bubugo min waya tun daga shekaran jiya zuwa jiya, wanda suke ta tambaya ta cewar a wai sun ji an ce a wato Bahagon Shagon 'Yan Sanda Allah ya masa rasuwa. Wannan magana ba haka bane ba. Akwai wato sanarwa da Ali Zuma yayi, wanda da yawa mutane suna cewa sun ji Ali Zuma ya sanar. To akwai wani bawan Allah wanda yake da suna cewa ana ce masa Shago Ɗan Sanda. Shi wannan Shago Ɗan Sanda wato mutumin kirki a diya diya yake, kuma aminin Ali Zuma ne, wanda Ali Zuma suke tare da shi, yana taimakawa Ali Zuma sosai akan harkar gudanar da wasan damben gargajiya gidan Ali Zuma. Wannan Shago ɗin da ake ce masa Shago Ɗan Sanda shine wanda Allah ya wa rasuwa. Saboda da yawa wasu suna ta kira na a waya suna cewa Musbahu, ashe Allah ya wa Bagon Shagon 'Yan Sanda rasuwa. To ƙarya ne, Bagon 'Yan Sanda bai mutu ba, amma shi wani bawan Allah mai suna Shago Ɗan Sanda shine wanda Allah ya wa rasuwa, kuma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haske kabarinsa. Saboda haka da yawa wanda suke da shakku suke ta cewa ne ya mutu, wani ya mutu, ƙarya ne. Saboda haka ku biyo mu, insha Allah muna tare, kuna tare da mu da irin wayannan tambayoyi da waye ce ma da ake ta mun ta yawa. Shi yasa nake cewa in Allah da zan ƙara fahimtar da mutane da cewa wannan batu da Ali Zuma yayi ne bai tantance ba, ya ce wancan shine Shago Ɗan Sanda wato abokinsa. To kuma sai da yawa wasu suke ta ɗauka shi Shagon 'Yan Sanda. To Shagon 'Yan Sanda yana nan a raye, ba mutuwa ba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya soya da za ku dinga samun makamancin irin wannan auta. A ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To Musbahu, ba abin da zan ce, abin da zan ce shine mun gode wa Allah. Muna godiya ta musamman ga mutane masu son mu na faɗin duniya gabaki ɗaya, ko ba ka ba?
Gaskiya.
Abubuwa suna faruwa da mu, amma kuma ba yin kowa ba yin kan bane.
Gaskiya ne.
Yin Allah ne. Saboda haka a cigaba da addu'a da Allah. In ka ga dan uwanka ya fara wani hali baka sani ba, ko ba ta ko kaddara ba ta kanka tana kan wannan uwanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya yi mana.
Amin, amin.
Allah kuma ya kare gaba, Allah kuma ya ƙara kiyaye Baki ɗayan mu.
Amin. Amin, amin.
Fatan nasara.
To muna kowa da kowa fata nasara. Kar ku manta dai ni ne naku Musbahu Kano. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da maganin ulsa, muna sai da takalma. Duk garin da kuke, in Allah da kuke kira mu, za mu kirawo, za mu ba ku wannan magani kuma za mu tura muku da shi. Akwai garuruwa da ƙasashe wanda wannan maganin sanyi namu da na basir da na ulsa duk suna cikin wannan gari a ƙasashe, wanda idan kuka nema za ku iya samun wa'annan magunguna a can. A ja a mu fara da nan gida Najeriya, a jihar Lagos akwai Tahir mai ɗaukar hoto, wato abokina, a za ku iya samun wannan maganin sanyi namu a hannunsa da na ulsa. Sannan idan kuka je jihar Sokoto akwai Muhammad Sani Gidan Dare, Wato shi ma za ku iya samun wannan maganin sanyi da na basir da na ulsa a hannunsa. Idan kuka taho jihar Nasarawa, wato gidan Idris Ɓamɓarewa kenan, yan tifa, za ku iya samu a gurin Bashir Mai Kanti, wanda shi ma za ku iya samun wannan maganin sanyi da na basir da na ulsa a hannu. Wato idan kuka taho Abuja Diye, za ku iya samu a gurin Abdullahi Mai Kanti, wato Diye, shi ma da za ku iya samun wannan magani a gurinsa. To kada ku manta, idan kuka tsallaka ƙasashe kuma a Saudiya za ku iya samu a gurin Alhaji Usman Saudiya. Idan kuka je wato Libya, za ku iya samu a gurin Babban Yaro wanda ke ƙasar Libya. Wanda duka idan kana wannan ɓangare kake son wannan magani, za ka iya kiran mu mu tura maka da namba wacce za ka iya karɓa. Idan kana Ghana ma kuma za ka iya karɓa wannan magani namu shi ma in Allah da za ka iya kiran mu ko da ta wasu ne mu turo ma lamba waya da za ka iya karɓa wannan maganin sanyi namu a Ghana. Ni ne dai naku Musbahu Kano, muna muku fatan alkai. Assalam. To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ya ba da kai ba ‘'yan mage, in an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.